Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 48. Da hannu Wadata yake ma Altaf ɗin nuni da ya tashi. Miƙewar ya kuwa. Ya, bai ƙarasa ba saboda wani irin mari da Wadatan ya ɗauke shi da shi. An ce ana mari ta ɓangaren hagu ne ko dama. Ya ji kamar mutane sun ce ɓangare ɗaya ake iya mari a lokaci ɗaya. Bai sani ba, saboda wannan ne karo na farko da aka taɓa marin shi. Kuma jin hannun Wadata yake a ko'ina na fuskar shi, gaba ɗaya ta ɗauki ɗumi. Yaushe lissafi ya fara ƙwace maka? Yaushe hankalin da kake da shi ya gudu ya barka, Altaf? Wadata ya tambaya. Bai damu da cewar Altaf ɗin a gigice yake da marin da ya mishi ba, wani marin ya sake ɗauke shi da shi. Yanzu komai yake dawo mishi. Fuskar Nuwairar kallon da take mishi lokacin da ya ce yana tare da Altaf ɗin duk tsawon dare. Kafaɗar Altaf ɗin ya janyo, yana sake wanka mishi wani marin. Wannan karan yana ganin yadda bakin shi ya fashe. Abin da kai bai ishe ka ba sai da ka sa ni yin ƙarya? Altaf, sai da ka sa ni na yi ƙarya? Ka san yadda nake ji akan fyaɗe? Ka fi kowa sanin yadda girman laifin fyaɗe yake a wajena. Kai ne kake da bushewar zuciyar wulaƙanta mace har haka? Wadata ya faɗi yana kai ma Altaf ɗin wani irin duka. Ya san yadda hannun shi yake, shi yasa yake ƙoƙarin danne zuciyarsa. Yake ƙoƙarin sanya zafin da take mishi. Yana jin idan aka bashi bindiga da damar kashe mutane masu manyan laifuka, daga masu fyaɗe sai masu dukan matansu zai fara harbewa. Sai ya tabbatar masu laifi irin na Altaf sun daina numfashi saboda ba su da wani amfani. So yake da ki Altaf har sai ya gane kuskuren da ya yi. So yake da ke shi sai ya cire mishi sha'awar wulaƙanta duk wata mace. Ba ƙani kawai na ɗauke ka ba, ina jin ka kamar ƙanin da Hajiya bata bani ba. Wadata ya faɗi yana sake kai ma Altaf ɗin dukan da sai da ya tsuguna. Kamo shi Wadata yana ɗago shi. Kana da ƙarfin wulaƙanta mace, ba ka da ƙarfin zuciyar jurewa duka? Wani irin namiji ne kai? Wadata ya tambaya yana ɗauki Altaf ɗin da wani irin mari. Altaf, mata nawa suke kawo kansu wajenka? Mata nawa ne kuɗi kaɗan za su siyar maka? Sai ita? Sai ka wulaƙanta ta haka? Altaf baya gane me Wadata yake faɗi, saboda maganar shi na biyo bayan dukan da yake mishi ne. Ko ina raɗaɗi yake mishi. Fuskar shi kuwa jinta yake kamar ba a jikin shi take ba. So ɗaya ya taɓa ganin Wadata ya yi faɗa da kanshi. Lokacin yake ce ma Yax ba zai taɓa yarda wa Wadata abin da zai sa mishi hannu ba. Zazzaɓi yake ji sabo yana rufe shi. So nake inda ke ka sai ka daina motsi. So nake inda ke ka sai ka ji abin da ka sa ta ji, Altaf. Amma kashe ka zan yi idan na ce zan maka wannan dukan. Wadata ya ƙarasa yana hankaɗe Altaf ɗin ya faɗi. Saboda idan yana ganin shi a tsaye, zai ci gaba da dukan shi ne. Numfashi yake sauƙiya, zuciyar shi na ƙuna. Ka zo ka ɗauke motarka daga gidana, ko dan zan sa a kawo maka. Kada ƙafa ka ta sake tako min gida sai ka gyara halayenka. Ba na son ganin ka wallahi. Ba na son ganin ka ko kaɗan, Altaf. Kar ka sake nuna min fuskarka sai ka gyara halayenka. Wadata ya ƙarasa magana yana juya ya fita daga gidan. Dan idan yana ganin Altaf ɗin, bai san ko zai iya daina dukan shi ba. Altaf ko yana jin wayar shi na ƙara, alamar kira, amma ba zai iya tashi daga inda yake ba ma ballantana ya ɗauka. Ko ina jikin shi ciwo yake. Bai taɓa sanin ciwo kalar wannan ba. Waje da cikin jikinsa ciwo yake sosai. Musamman zuciyar shi da maganganun Wadata suka taɓa. Wadata ya tsane shi. Bai taɓa hango rana irin wannan ba. Ko bai ji a muryarsa ba, ya gani a dukan shi da yi. In bai tsane shi ba, ba zai dake shi kamar baya son shi ba. Ya yi laifi, amma bai taɓa tunanin Wadata zai mishi wannan dukan ba. Da bakin shi ya faɗi baya son ganin fuskar shi. Abin ya tsaya mishi a rai fiye da tunani. Ya samu waje sosai ya zauna a zuciyarsa. Inda zai iya kuka zai yi, ko zai samu sauƙin abin da yake ji. Bai san lokacin da ya ɗauka a haka ba. Bai tashi ba sai da ya ji ana ƙwanƙwasa gida. Da kyar ya iya kai kanshi bakin ƙofa. Motar shi ce Wadata ya aiko mishi da ita kamar yadda ya ce. Makullin ya karɓa yana mayar da gidan ya kulle, ya koma ɗaki ya kwanta kawai. Satin shi ɗaya bai leƙo ko ƙofar gida ba. Abinci ma sai dai ya sa wani cikin abokansa ya siyo mishi. Duk kiran da zai shigo wayar shi zai ɗauka Wadata ne, ko in ya ji an ƙwanƙwasa ƙofa zai ɗauka shi ɗin ne, ya zo ya buɗe, amma shiru. Ya ɗauki waya ya fi so a ƙirga da nufin kiran shi, amma ya rasa ƙarfin gwiwa. Da sanda ya zo kira maganganun Wadatan ne suke dawo mishi. Baya son ko ganin shi ballantana kuma muryar shi. A kwanaki 7 ɗin nan daga Yax har Jamal sun kira shi, amma bai ɗaga wayar kowa ba. Haka take gama ringin ɗinta ta yanke. Bai san ko sun kira ba ne su faɗa mishi yadda suka tsane shi su ma. Jin shi yake yi shi kaɗai, duniya ta mishi wani irin fili.
Gaba ɗaya Zaria ta fita daga kanshi. Ya so ma ƙirga watannin da ya rage mishi ya gama ya tafi. A yanayin da yake ji ma, komai ya fita daga ran shi. Haka ya koma makarantar. Su kansu abokansa sai da suka yi mamakin canjin shi. In ya je aji ba zai fita ba sai lokacin sallah ya yi tukunna. Sosai suke mamaki. Altab na kula da su, suna tsoron tambayar shi ne. Duk wani fati ya daina yi a gidan shi, ya daina zuwa. Kowane abu da ake a makarantar ba za ka gan shi a wajen ba. Gaba ɗaya hankalin shi ya koma kan karatu, ba shi da ƙarfin yin wani abu da ya wuce hakan. Ganin ana yawan matsa mishi da kira ya sa ya sake layi gaba ɗaya. Lambobin da suke da amfani a wajen shi kawai ya ɗauka, ya adana su. Ya kira su Ammi da sabon layin nashi. Bai nemi Wadata ba, in ya kira ya ji a kashe wataƙila ya zo ya gan shi. Hakan ya sa ma ran shi, amma shiru kake ji. Amma me? A hankali kwanaki suke yin satuka, satuka na ja zuwa watanni. Ko a hanya bai ga Wadata ba, duk da ba fita yake sosai ba, sai dole. Yanzu ma abokan shi sun fi shi hawa motar shi. In ka zo ya ara maka tunda dama can baya hanawa. Dan abin na mishi wani iri har ya zame mishi jiki. Wadata ya bar shi kamar yadda Ashfaq ya bar shi. Su duka ya musu laifi da suke jin ba za su iya yafe mishi ba. Karatu ne kaɗai abin da ya rage mishi damuwa. Sosai ya mamakin yadda har kayan maye sun fita a ran shi. Ya sha wasa da kwalbar syrup in ya kasa bacci, amma ya ɗaga ya sha ne mishi wahala. Akwai abubuwan da suka girmi shaye-shaye, sai yanzu ya tabbatar. Yana cikin jarabawa shi ta ƙarshe ne Ammi ta yi mishi magana. Tana son ya je ya ga wata yarinya a Katsina in ya samu dama. Bata san ko za ta yi mishi ba. Dama tun bayan abin da ya faru tsakaninsa da Nuwaira, tana yawan mishi magana aure duk sanda zai je weekend. Kamar yadda Barra ta faɗa mishi ne, Ammi ta san yayi wani abu ba daidai ba. Soyayya shi ba za ta bata ta furta ba ne kawai. Bata san tun faruwar abin mata sun fitar mishi a rai ba. Da haka ya ce mata idan yarinya ta mata ya san shi ma za ta mishi, saboda ta san kalar shi. Hakan ba ƙaramin daɗi yayi wa Ammi ba. Har aka saka ranar shi mamaki yake, saboda abu ne da bai taɓa kawowa a kusa ba. Da Ammi ta tura mishi lambar yarinya ma sunanta kawai ya duba, Majida. Bai kira ba, bai san me zai ce mata ba. Haka ya ci gaba da ware ido ko zai ga Wadata, dan da yana da tabbacin Ammi ta faɗa mishi maganar sa rana, amma shiru bai zo ya neme shi ba. Bai sake sa Wadata a idanun shi ba sai ranar da ya gama jarabawarsa ta ƙarshe. Yana fitowa da farar riga a jikin shi, mutane na ta son su mishi rubutu a jiki, kamar yadda ya zama al'ada ga 'yan makaranta. Amma ya ƙi tsayawa. Gida kawai yake son zuwa, ya haɗa sauran kayan shi ya bar Zaria, ko zai samu nutsuwa da ya daɗe da rasawa. Kamar an ce ya ɗago idanu, ya ga Wadata tsaye a jikin motar shi. Sai da zuciyar shi ta wani irin dokawa, da sauri ya ƙarasa inda Wadatan yake tsaye. Ya Imran, Alta bai faɗi muryarsa cike da shakku da tsoro, ko idanuwan shi ne suka yi mishi wasa. Kamar magana za ta iya sa Wadata ya ɓace, amma yana nan tsaye, bai dai kalle shi ba ne kawai. Zuwa Altab ɗin ya da niyya ya rungume shi, amma sai ya sa hannu a tsakaninsu ya ture Altab ɗin. Ɗaya hannun nashi da ke riƙe da maka ta rubutu ya ɗago, yana sa ɗaya hannun nasa ya buɗe ta. Altab da ke tsaye yana kallon shi ya kama ya juya bayan shi, ya rubutu a bayan rigar Altab ɗin. Congrat, Allah ya sa alkhairi. Tukunna ya mai da makarsa ya rufe, ya saka ma Altab ɗin a aljihun shi. Bai bari ya ce komai bai buɗe mota ya shiga, ya ja ta ya tafi abin shi. Altab na tsaye a wajen, mutanen da ke son mishi rubutu a jikin riga suka sauko wajen suka same shi. Ba ta su yake ba, idanuwan shi na kafa akan shatin tayar motar Wadata. Zuciyar shi ta gama karɓar cewa ya rasa Wadata. Ya zo mishi murna ne saboda abu ne da Wadatan zai yi, ba dan ya yafe mishi ba, dan ko ido bai bari sun haɗa ba. Har hotunan da suka yi sai dai in wannan ya ja shi ta can wancan ya ja shi, amma shi kan hankalin shi baya wajen. Suna gama ya wuce gida ya tattara ya nashi ya nashi. Gidan da sauran kuɗin shi bai ƙare ba na wajen wata 6, da wasu abokan shi da suka yi aji 3 ya bar ma. Kayan sawa kawai ya ɗauka, su ma ba duka ba. Ya fito ya saka a mota, yana yin sallama da mutane ya wuce. Bai san hanyar gidan Wadata ya nufa ba, sai da ya gan shi a ƙofar gidan. Ya fi minti 15 tsaye a ƙofar gidan da mota a kunne. Bai kashe ba ballantana ya fito. Idanuwan shi ya lumshe. Na gode ya Imran. Na gode fiye da yadda za ka fahimta. Ka yafe min. Don Allah ko ba yanzu ba ka samu waje a zuciyarka ka yafe min. Na gode. Ya ƙara shi yana jin ƙirjinsa yana masa wani irin nauyi. Buɗe idanuwansa yana sauke wani irin numfashi mai nauyin gaske. Kamin ya yi baya da motar yana juyawa, da duk yadda yake nisa da Zaria, da yadda yake ƙara ganin zurfin ramin da zai binne duk wani abu da ya danganta shi da A Tafida. Ko kiran shi aka yi da sunan sai ya ji wani irin abu ya kwance a zuciyarsa. To, abokan hira, kun san labarin namu muna yi muna tafiya waiwaye ne.
Mun kuma waiwayi rayuwar Altaf, mun ga irin badakalar da ya shuka har ta kawo shi ga halin da yake ciki yanzu. Sannan mun ji rayuwar Rafik. Mun ji yadda iyayensa suke da tsauri, su suke zartar da komai na rayuwarsu, kuma a hakan suka zama masu tsantsan tarbiyya ga iyayensu. A yayin da shi kuma Altaf ya samu sangarta da sakaci na tarbiyya, ga kuma inda ya tsinci kansa. Kenan a wani ɓangaren za mu iya cewa tsauri na iyaye yana ladabtar da 'ya'ya. To, yanzu dai za mu dawo cikin labari. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Altaf ya ɗauki mota ya tafi ƙauyen Kinkiba, domin ya je ya tabbatar shin wa'annan 'yan biyu 'ya'yansa ne, kamar dai yadda Ashfaq ya ba shi shawara, bayan ya kira shi ya sanar mishi cewa yana tunanin yana da 'ya'ya a wani waje. To, ga shi dai a ƙauyen Kinkiba. Ko ya za a ƙarƙe? Yanzu za mu ɗora. Wayar shi ya ji ta yi vibration a cikin aljihunsa, wanda har ya tsorata shi sosai. Ya sauke numfashi kamar wanda ya gudu, yana ɗan haɗa kanshi da gaban motar kamin ya ɗago. Rabon da ya bari tunanin shi ya yawo haka, ya tono mishi abubuwan da ya binne har ya manta. Wayar ya zaro, har ta yanke. Majida ce, ganin sunanta kawai ya sa jikin shi ya ƙara mutuwa. Wani sabon kiran ne sake shigowa, ya ɗaga yana kara a kunne. Me nai maka? Ta tambaya a shagwaɓe. Maji. Ba wani maji, me nai maka? Baka kira ni ka ce ka isa lahiya ba, awa nawa da tahiyarka? Na bari in ga ko zaka kira ni baka kira ba. Numfashi ya sauke, ya shiga tunani ne, san bai duba lokaci ba. Shi ya saba mata ba sa daɗewa haka ba su yi waya ba, idan kuma ya fita yakan kira ta ya ce mata ya sauka lafiya. Ya san Majida da saka abu a ranta. Ba abin da kika min, ban da kati ne, kuma inda nake babu masu kati a kusa, shi ya sa. Shiru ta ɗanyi, kamun ta ce lafiya dai ko? Muryarka ta min sanyi da yawa. Lafiya ƙalau, kawai gajiya nake ji. Ya amsa a taƙaice, yana buɗe wajajen da zai adana muryarta. A lokaci ɗaya kuma tsoro mai tsanani ya shige shi. Mutanen da ya shaƙu da su su yake wa laifi suna barin shi. Majida na ɗaya daga cikin mutanen da baya jin zai iya rasawa. Zuciyar shi ba ta da wannan ƙarfin yanzu. Sannu. Maji, zan kira ki, ina zuwa. Altaf ya faɗi yana kashe wayar kamun ta ce wani abu. Bai san ta inda zai fara ba. Jin muryar Majida, tunanin za ta iya barin shi idan asirinsa ya tono. Tana jerin mutanen da suka bar rayuwar shi. Komai ya dawo mishi sabo sosai. Abokan hira. Wannan tafiya ina jin mun sauka daga mota, mun koma tafiya a ƙafa saboda rashin saurinta ko? To dai ba zan gaji da baku haƙuri ba da kuma muku godiya akan dukkanin karamcinku da kuma jimirin bibiyata da kuke. A yanzu haka jirgin su Rafik zai sauka a Legas. Wa ya shirya ɗauko Zafira? Anya Omed zai bari a ɗauke mishi Zafira kuwa? To dai duk za mu je. Lagos. Tunda Omed ya fita daga gidan ya ɗauko Sera daga makaranta, ba ta fito daga ɗakin baccinta ba sai yanzu. Ba ta kula ta ɗauko hijab ɗinta a hannu ba sai da ta zo zama. Ajiyewa ta kan kujera tana kallon agogo sosai. Yamma ta yi. Ta san za su iya kaiwa magariba masu Omed ba su shigo gidan ba, saboda yanayin cunkoson garin Legas. Wannan ba damuwarta ba ne. Zuciyarta ta kasa daina bugawa tunda ta tura saƙon nan. Ba ta san ko ya je ba ko bai je ba, saboda bata tsaya duba hakan ba ta goge. Har wani zazzaɓin tashin hankali ne ya rufe ta. Dan sai da Omed ya bata magani, ya yi tsaye ga ta sha tukunna ya fita. Caye ta kwanta kar ta fita ko ina. Amma ta gaji da zaman ɗakin. Tunani da tsoro ya haye mata. In har Rafiq bai samu saƙonta ba, ba ta zaton tana da ƙarfin zuciyar sake tura wani. Yanzu haka gani take kowane lokaci Omed zai iya gane abin da ta yi. Ta lamshe idanuwanta tana haɗiye wani abu da ya tsaya mata a maƙoshi. Yaya dan Allah ka zo, komai zai iya faruwa idan baka zo ba. Ta faɗi muryarta cike da rauni. Sabon zazzaɓi na sake saukar mata. Har a ƙasusuwanta take jin gajiya da zama da Omed. Tana jin in ya sake ɗaga mata hannu mutuwa za ta yi kawai, saboda yadda ta gama gajiya. Kamar abin da ya mata safiya ranar ne, ya ƙure gaba ɗaya haƙurinta. Kamar dama can hakan take jira, yadda ta gaji da zama da shi ya haɗar mata waje ɗaya. Miƙewa ta ɗauko ruwa mai sanyi a firij ɗin falon tana dawowa ta zauna. Ta buɗe robar ruwan kenan bata kai ga sha ba ta ji an ƙwanƙwasa ƙofar. Jikinta na ɓari ta ajiye robar ruwan tana rufewa haɗi da ruga kicin. Ta ɗauko kofi ta ajiye. Idan Omed yana son dukanta yana neman dalili ne komai ƙanƙantarsa. Zai iya cewa ta san ba tsafta ba ne shan ruwa daga jikin roba. Sai da ta tsaya na 'yan daƙiƙu tana neman nutsuwa koya take, tukunna ta taka zuwa ƙofar. Tana ji aka sake ƙwanƙwasawa.
Makullin da ke jiki ta fara murzawa tukuna ta buɗe. Rafik ta fara gani tsaye, sai Fauzan daga gefen shi. Wani irin numfashi ta ja tana fitar da shi da dukkanin ƙarfinta. Bangon wajen ta dafa saboda ƙafafuwanta da take jin suna barazanar kasa ɗaukar nauyinta. Sun ga saƙonta, Rafik ya ga saƙonta, kuma ya zo. Sosai take jan numfashi tana fitarwa kamar wadda ta yi gudu mai nisan gaske. Bata san idanuwanta sun cika da hawaye ba sai da ta ji sun zubo. Hakan ya sa Rafik da tunda buɗe ƙofar idanuwansa suke kanta. Daga bandejin da ke goshinta zuwa shatin yatsu na alamun mari da yake kwance akan fuskarta. Sannan akwai ƙananan ciwuka a fuskarta, da wani sabo a gefen leɓenta na ƙasa, zuwa wuyanta da hannuwanta da suke a buɗe, da shatin duka ne na belt. Bai san ya yake ji ba, saboda babu kalaman da zai misalta yanayin. Bai iya yin komai ba, ko da ya ga relief ɗin da ke fuskar Zafira, har sai da ya ga hawaye sun zubo mata, tukunna ya riƙo hannunta da ke jikin bangon. Zafira, Zaf, ya kira sunanta can ƙasa, yana jin ramar da ke hannunta da ya riƙe. Sassauta riƙon ya kar ya ji mata ciwo. Wani irin kuka ne ya ƙwace ma Zafira. Sai yanzu take jin komai na dawo mata sabo, daga ran da Umar ya fara dukanta har zuwa rana.
Yaya, yaya, dan Allah kar ku bar ni. Wallahi zai kashe ni. Na kasa haƙuri. Yaya, na kasa. Na daure kar in ba ku kunya. Na kasa. Dan Allah kar ku bar ni.
Zafira take faɗi tana wani irin kuka kamar za ta shiɗe. Roƙo ta Rafik a jikinsa, maganganunta na saukar mashi a cikin kunnuwa da wani irin yanayi, yana jin yadda ya felin ɗinta a matsayin shi na yayanta. Yadda bai bincike kan rayuwar aurenta ba bayan an yi, yadda ya ɗauka komai na tafiya daidai a rayuwarta. Fauzan kan tsaye yake kamar an dasa shi, balle da ya ga kukan da Zafira take yi, bai san abin da ya kamata ya yi ba. Zafira, shi ne abin da Rafik ya iya faɗi. Kamin ya ɗago ta daga jikinsa yana miƙar da ita ya miƙa ma Fauzan. Yana ina? Ya tambaya muryar shi can ƙasa. Kai ta girgiza mishi tana kasa magana saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Yana ina, Zafira? Rafik ya maimaita. Tana hauka ne in tana tunanin ba za ta faɗa mishi inda Omed yake ba. Saboda bai ga wanda zai raba su da shi ba duk faɗin garin Legas kuwa. Sai ya faɗa mishi dalilin da ya sa ya aurar mishi ƙanwa in ya san halin dabbobi zai riƙa nuna mata. Dole zai faɗa mishi dalilin da a matsayin shi na namiji zai ɗaga mace hannu ko da ba Zafira ba ce. Akwai abubuwa da yawa da Rafik yake jin ba zai iya ɗauka a rayuwar shi ba. Dukan mace na ɗaya daga cikinsu. Ko addini ya haramta hakan, babu tunani a cikin shi. Yanayin da ke fuskar shi Zafira take kallo, kafin ta tuna kowane lokaci Omed na iya dawowa gidan. Wani irin doka zuciyarta ta ci gaba da yi.
Yaya, mu tafi, don Allah mu tafi.
Ta faɗi tana kallon Rafik, dan ta san akwai matsala idan Omed ya zo, ba ta son ƙara koda minti ɗaya ne a cikin gidan. Rafik ya girgiza mata kai. Ina son ganin shi, ya faɗi a taƙaice, sai ta juya ta kalli Fauzan.
Yaya Fauzan, ka ce mishi mu tafi, don Allah mu bar gidan nan. Wallahi idan ya dawo ba zai yi kyau ba. Kaji, mu tafi, don Allah mu tafi, ku tafi da ni.
Ganin yadda ta firgice ya sa Fauzan kallon Rafik. Yaya, mu tafi kawai. Kai Rafik yake girgiza musu, babu inda zai je bai ga Omed ba. Yana son ya ji dalili. Yana son ganin da idanuwan da Omed zai kalle shi bayan cin amana da suka danƙa mishi. Ganin Rafik ɗin bai da alamar motsa ya sa Zafira rushiya da wani irin kuka. Wannan karan tare ya zo da wani irin tsoro. Ba su san Omed ba, ko kaɗan ba su san shi ba. Sai dai idan gawarta suke son fita da ita daga gidan, ba ita ba, amma ba ta tunanin zai bari su ɗauke ta.
Zai kashe mu, Omed zai kashe mu dukanmu yaya.
Zafira ta faɗi da wani irin yanayi a muryarta da ya sa Rafik ɗin kallonta. Kai ta ɗaga mishi hawa yana zubo mata.
Mu tafi yaya.
Bai san ko kukan da take ba ne, ko yanayin da ya gani a idanuwanta ya sa shi ɗan ɗaga mata kai, alamar za su tafi ɗin. Zai kai ta inda za ta samu nutsuwa ya barta da Fauzan, zai da ya samu Omed. Saboda har lokacin ya kasa fahimtar abin da yake ji, ko me zai fahimta bayan ya ga Omed.
Hijab ɗina yana kan kujera.
Ta ce muryarta a dakushe. Rafik da kanshi ya shiga cikin falon ya ɗauko mata hijab ɗinta. Fauzan ya taimaka mata ta saka saboda yadda jikinta yake ɓari. Har suka so mataka ta kasa yarda cewa yau ita ce za ta bar gidan Omed ba tare da izininsa ba. Waige-waige take yi, dan gani take kamar zai bullo kowane lokaci. Tana kuma da tabbacin su duka ukun babu yadda za su yi da shi. Sosai take riƙe da hannun Fauzan, kamar za ta koma cikin jikinsa ta ɓoyar Omed. Ba ta sake rikicewa ba sai da suka zo gate. Mai gadi take kallo ko zai hana su fita. Hakan ya sa ta ƙara makalewa jikin Fauzan. Lafiya ƙalau suka fita daga gidan, sai fatan dawowa lafiya da mai gadin yi mata, wanda bata amsa shi ba. Tana ganin sa a ƙofar gidan ta ji iska da ta shaƙa ta bambanta da ta cikin gidan Omed. Mota da ke ajiye a ƙofar gidan Rafik ya nufa.
Ya buɗe musu baya ita da Fauzan suka shiga, tukuna ya zagaya gaba ya shiga, don direban da ya kawo su dama yana ciki. Suna barin asibiti da Fauzan tun a Abuja, ya san yana buƙatar taimakon Dadi. Bai kira ba, text kawai ya aika mishi yana faɗin za mu je Lagos ni da Fauzan, za mu ɗauko Zafira. Wani abu na faruwa a gidanta Dadi. Kar ka hana ni don ba zan ji ka ba wannan karan. Ba amincewarka nake tambaya ba, taimakonka nake nema. Ya kai minti 10 da tura saƙon, har yana tunanin Dadi bai gani ba, kamin ya dawo mishi da amsa ɗauke da wata lamba. Ka kira shi, ka faɗa mishi sunanka, zai muku duk abin da kuke buƙata. Zan yarda da kai wannan karan, ka samu bayanin yi min kamun in dawo. Hatta hotel ɗin da za su kwana an kama musu kamun su iso, da direba tare da motar da za su yi zirga-zirga da ita. Wai, alhamdulillah, Zafira ta baro gidan Omed. Sai dai fa akwai sauran rina a kaba. Shin za su samu barin Lagos da ita? Dadi zai karɓi uzurin da za su kawo masa? Wai Hausawa suka ce alhaki kwikwiyo, ubangidansa yake bi. Ga fa Altaf a kinki ba. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.